Yanzu abin da ake magana yau shine profit multiplication formula. So profit multiplication formula. So me wannan yake nufi? Shine wato akwai duk wani abu na rayuwa akwai yanda ake yi a yi achieving nashi. To a kasuwanci ma akwai yanda ake yi a samu riba, ko in ce a lullunka riba. Akwai abubuwa guda biyar wanda ina ji da mun ɗan yi magana a kansu, to amma saboda muhimmancin su. Abu na farko wanda za mu yi magana a kan shi shine leads ɗin nan. Shine leads. So duk za mu zo za mu yi bayani. Abu na biyu da ya magana shine conversion rate. Abu na uku shine average dollar purchase. Sai abu na huɗu shine mai number of repeat business. Sai abu na biyar shine mai net profit margin. So abu na farko shine ake kira leads, ko kuma ka ce masa prospect. Shi abu da ake nufi da leads ɗin nan shine duk wani mutum wanda zai shigo shagonka, duk wani mutum wanda zai shigo shagonka, ko ya yi sayayya ko bai sayayya ba, shi ake kira leads ko prospect. So shi leads yana da matuƙar amfani a kasuwanci. Shi ya sanya ake so idan mutum zai buɗe kasuwanci ya tabbatar cewa ya sami location mai kyau, wato wuri, hanya mai kyau wanda mutane suke yawan wucewa. Yana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Ka sami location mai kyau inda mutane suke yawan wucewa. Wannan shi zai baka yawan leads ɗin da zaka samu kenan a shagonka ko a rumfarka. Amma ba zai yiwu ba a ce mutum ya je ya samu wani lungu wanda mutane ba sa wucewa, kuma kai tsammanin cewa ribar da zaka samu za ta yi daidai da wanda ya sami wuri mai kyau wanda mutane suke yawan wucewa. So akwai bambanci. So yawan mutanen da suke wucewa ko suka shigo shagonka shine ake kira da leads ko prospect. So abin da ake kira da conversion rate shi.